Ward 360 da wani abu na jihar Katsina.
Wanda bai yarda ba ya rantse mai da ni aka yi.
Mun ga abubuwa da yawa, amma abin da muka fi komai gani shine yawan matasan da muke da su.
Gaskiya ne wannan.
So muna da matasa da yawan da in aikin matasan kare aka ban mu da shi, to ina tabbatar ma daga nan har mu gama ba za mu gama da shi.
Ai ba za ka gama da yanzu ba.
Amma abin da muke buƙata daga wurin ku shine directors, perm secs da sauran masu ba da shawarwari na wannan wuraren, ku yi ƙoƙari ku zakulo mana abubuwa na alkhairi wanda za mu mutum da jihar Katsina.
Shekara 8.
Kofa ta abu da take, duk wanda yake da shawarar da za ta kawo ci gaban jihar Katsina, ƙofa ta abu da take ko yaushe ne, ko safe ko dare ko rana. Illa iyaka kawai abin da muke so ka zo da abin da zai ce da jihar Katsina gaba. Kar mu mai da aikin irin aikin mata, a zo a ta tsegunce tsegunce, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza. A mu dukan mu nan wuraren maza ne, kuma for that fact ma we are grown ups, ko ba haka ba? Kuma duka yawancin professionals ne, an zo wurin nan a yi aiki. To dan Allah ne focusing akan aiki. Duk wani abin da ba aiki ba daga baya a je a yi shi. Saboda mu abin da muka zo yi wurin nan, kamar yadda muka magana da mai girma gwamnati kuma dai masa alƙawari, shine a wannan ma'aikatar da tamu ta matasa da wasanni, aiki, aiki, aiki. Saboda haka jama'a, da Allah muna neman haɗin kanku.
Da addu'a.
Daga ɓangaren matasa, ku yi haƙuri, ba za mu iya yin duk abin da kuke tunanin wai shine abin da kuke buƙata ba, amma insha Allah mun muku alƙawarin kusan sai an taɓa rayuwar kowa a cikin wannan ma'aikata.
Shine adalci.
Sannan kuma abin da ke so in gama da shi shine, in rufe da shi shine mai girma perm sec, muna da wurare da yawa a ƙarƙashin mu, muna da kuma abubuwa da yawa a gaban mu. So aiki za mu fara aiki daga gobe insha Allah. Duk wani abu da ya kamata a yi na aiki, insha Allah ƙofa ta buɗe take, ku zo da shi da kai da director ɗinka da komai da komai. Kuma insha Allah za a aiki tare, duk abin da ake buƙata daga ɓangare na haɗin kai, insha Allah za mu samu.
Allah shi yarda.
Wannan shine iya abin da nake.
Allah ya ba shi.
Auzu billahi samir alim, bismillahir rahmanir rahim. Da farko dai zan fara da godiya da shi mai girma Malam Dikko Umar Radda, gwamnan jihar Katsina, wanda ya ga dacewa ta ya gayyato ne ce mu zo mu aiki. Kuma wannan kamar wani ɓangare ne na cika alkawali da ya yi na kamfen da yake cewa zai yi aiki da matasa. Saboda haka mai girma Dikko Umar Radda, daga wannan mukami da ya ban, ta tabbata mutum ne kamar da ake kiransa dan amana, don ya yi alkawari kuma ya cika. Sannan kuma zan yi godiya ga su mutanen da na iske tun daga perm secs, directors da sauran ma'aikata har zuwa messengers da cleaners na wannan office, ta yadda suka nuna min haɗin kai daga zuwa nan. Gaskiya I feel relieved da na gansu, daga maganganun da suke mun da nuna mun cewa insha Allahu za a haɗa ƙarfi da ƙarfe a yi aiki, don wannan shine babban cigaba na. Sannan daga ƙarshe yi godiya ga su mutanen jihar Katsina, waɗanda su ne mutane waɗanda suka zaɓi wannan gwamnati, insha Allah.
Honorable Alhaji Yusuf Rabi'u Jiddere, matsayinka na kwamishina na wanda zai kula da wannan ma'aikata wanda mai girma Dikko Umar Radda PhD ya naɗa, kan matashi, kowace ma'aikata tana da wani abu da ake kira legal notice, wato aikace-aikacen ita kanta ma'aikatar, don kada waccan ta shiga cikin aikin waccan, waccan ta shiga cikin waccan aiki, which I believe by now na san shi babban secretary da shi da daraktoci duk za su yi maka me aikin ma'aikatar ya kunsa, tun da kai dan siyasa ne. To ban sani ba ko za kai daga can inda aka ɗauko ka, ko ka zo da wani sabon abu wanda za ka ƙara sanya ma'aikatar ta ingantu sosai da sosai.
Masha Allah. So aikin ma'aikata, kamar yadda kowa sani, sananne ne, aiki ne akan harkar matasa da kuma ci gaban wasanni na jihar Katsina. Kamar yadda kowa sani, PS ya yi briefing dina akan ayyuka mandates da yake kanmu a wannan ma'aikata. Sannan kuma ran da muka yi meeting da mai girma gwamna, ya gaya mana cewa akwai sabbin ma'aikata wanda ya shigo da su wanda da babu su. So za a fito da template wanda zai nuna ga iya boundary ɗinsu, ga iya boundary ɗinmu.
So ba za a ringa samun overlapping ba, wannan ya shiga aikin wannan, wannan ya shiga aikin wannan. So insha Allah fitar wannan template din shi zai tabbatar mana da cewa ga iya inda za mu tsaya, ga iya inda wani zai tsaya. Wannan shine.
To daga ƙarshe, mene ne saƙonka ga ainihin 'yan jihar Katsina gaba ɗaya, da waɗanda suka zaɓe ku da waɗanda ba su zaɓe ku ba, da 'yan kallo da kowa da kowa? Yanzu kun zama shugabanni na jihar Katsina, mene ne saƙonka gare su?
To, saƙona ga mutanen jihar Katsina shine gwamnati kusan za a ce yanzu aka yi kickstarting gwamnati. An daɗe da rantsar da mai girma gwamna, amma rantsar da kwamishinoni shi yake nuna kickstarting na tafiyar ayyukan gwamnati. Saboda haka mutane su yi haƙuri. Haƙuri shine kar su yi gaggawa su ce ai an ce za a yi kaza ba a yi kaza ba, yanzu aka fara. So insha Allah wannan gwamnati muna kyautata zaton gwamnati ce wacce za ta yi wani abu extraordinary, mai ake ce da wani abu wanda na daban, tun daga harkar tsaro. Kaga matakan da mai girma gwamna ya ɗauka, don abin da mai girma gwamna ya yi, wannan matakin da ya ɗauka na ɗaukar matasanmu a zo a ba su training, a ba su kayan aiki, su zo su yi combating wannan rashin tsaron, wani abu ne wanda mu ba mu san shi ba gaskiya. Saboda haka abin da mai girma gwamna ya akan wannan kawai wani step ne da zai nuna cewa wannan gwamnati da gaske take. Sannan daga ɓangaren matasa, wannan mukamin kawai da mai girma gwamna ya bani a 'yan shekaru na yanzu, so kamar ya nuna mai girma gwamna yana shirye ya je ya ɗauki lamuran matasa a yi abin da ya kamata. Sannan kuma bayan wannan, ɓangaren tattalin arziki, kowa ya ga yadda mai girma gwamna ya je a cikin wannan cabinet suna shi ya ɗauko technocrats. Technocrats shine mutanen da suke da profession a wannan area, ba kamar da ba ne ba da aka saba normal convention kawai gwamna ya ga wane ai kaza aka yi da shi ya ci. A'a, ya ɗauko mutane wanda suka dace. Saboda haka insha Allahu abin da muke tunani shine nan da ɗan lokaci mutane za su ce daman jihar Katsina tana da irin wannan potential sun, insha Allah.
Dama tun kafin a kawo ka wannan ma'aikata, kana da sha'awar wasanni ne?
Masha Allah, gaskiya ba ma wasanni kawai ba, duk wani abu na matashi, in dai na ga matashi to a raina ina jin cewa to wannan ni menene daga ɓangare na da zan yi in impacting rayuwarsa positively yadda zan iya taimakonsa. So in zaka taimaki matashi a wannan lokacin, wannan harka dai ta wasanni da ka gani ita ce kusan gaba. Kowa ya ga yadda yanzu gwamnati ba ta iya ba kowane matashi aikin yi ba, sai an ba su sun je sun yi sana'o'in sun yi. Wato harkar wasanni suna ɗaya daga cikin sana'o'i na gaba-gaba wajen da suke samarwa da matasa aikin yi gaskiya.